A bisa bincike da muka nazarta, mun tabbatar da cewa Samira Adam, wato kanwarka, tana ɗauke da juna biyu har tsawon mako 6. Tana da buƙatar ku zo taron gobe ofis ɗina. Hello? Hello?
Don Allah ka yi haƙuri yaya, kar ka damu. Ka san shi lalura na rashin lafiya lokaci ɗaya yake riskar ɗan adam, amma kuma sauƙinta sai a hankali.
Kin ha'ince ni, kin cuce ni, kin yaudare ni, kin tozarta ni, kin ci amanata.
Yaya, me ya faru na ji kana wannan maganganun?
Will you shut up? Munafuka, algunguma, annamimiya. Ashe daman abin da kika aikata wa kanki kenan shine ke ta wani nuku-nuku? Ye? To bari ki ci. Dan baki san gari ba, ki saurari daka. Sai na tabbatar da abin da kika aikata wa kanki. Domin ki sa duniya ta kalle ni a baibai, domin ki tozarta ni a idon duniya.
Ban fahimci inda ka dosa ba.
Samira, wallahi ta Allah ba taki ba.
Ban fahimci inda ka dosa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Samira. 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 Wai garin yaya aka yi har kika bari haka ta faru da ke?
Wallahi inna, na rantse da sarkin da ya tsarkaka. Na rantse da sarkin da ya san gaibu. Na rantse da sarkin da ba shi da abokin tarayya. Shi kaɗai ne. Shi ne masanin komai. Wallahi inna ni ba fasika ba ce.
To, wannan lamari yana da ban mamaki. Samira, ke har yanzu yarinya ce ƙarama. Don haka nake so ki yi nazari, ki yi dogon tunani, ki gano shin me ya taɓa faruwa a rayuwarki makamancin abin da ake zargin ki da shi.
Na san kai ne madogara ta ya Allah.
Binciken da muka yi da gwaje-gwaje da muka yi ya nuna mana cewar Samira tana ɗauke da ciki tsawon sati 6.
Will you keep shut? Munafuka, azaluma wacce ba ta jin tsoron Allah. Ke har kina da bakin magana? Doctor, proceed.
To, ni dai duk wannan magana tashi tashi na ɗin bar taso ba. Ya kamata abin nan tun kafin kwari ya kamata a san matakin da ya kamata a ɗauka. Ko kuwa?
Doctor, ni fa daman ba ƙwarin wannan abin nake ba. Tunda daman bai ƙwari ba, abin da nake so da kai kawai a zare shi kawai a watsar da shi.
Yaya.
Ba dare ba rana. Ashe a baki ne ba a zuciya ba.
An dai ji kunya.
Allah, Fauziya kenan. Me yasa kike faɗin haka akan abin da baki da cikakkiyar hujja?
Hujja? Hujja fa kika ce?
Eh mana.
Ga ci kabe kabe a jikinta. Principal ta da kanta ta kai ta asibiti. Aka je aka tabbatar da cewa ciki ne a jikinta.
Allah sarki mai dubun nasara. Gaskiya na tausaya mata. Jarabta ce kawai ta Ubangiji.
Sai ki ta yi ai. Tunda gaskiya ta bayyana, ke baki saki mayar da ita ƙarya ba ai.
Ba haka bane. Ciwon ya mace na ya mace ne. Abin da ya faru da ita zai iya faruwa ga kowa. Ai Allah almusawwir ne.
Bari ki ji in miki tabbakin ba'auzu ne tsakanin gobe, jibi, gata, citta. Ni na faɗa miki za ki ga abin da zai faru da ita a makarantar nan.
Allah ya yaye mata.
Samira Adam, kin bani kunya. Ban taɓa tsammanin za ki aikata wannan ɗanyen aiki ba. A matsayinki na head girl, shugaban ɗalibai gaba ɗaya. Mu tarbiya muke koyarwa ba lalatawa ba. Da kin kafe akan cewa yadda da abin da ake zargin ki da shi ba. Kin kwana da sanin cewar mun je asibiti biyar daban-daban sun tabbatar da cewar ciki ne a jikinki ba ciwo ba. Don haka ga takardar sallama. Mun sallame ki.
Madogara. Gare ka Allah na dogara. Madogara. Gare ka Allah.
Shikenan malama. Amma ina so ki sani, wallahi ban aikata abin da ake zargina da shi ba. Allah shine kaɗai madogara ta.
Leave my office. Now! Leave!
Madogara, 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 gare ka Allah na dogara. Madogara. Madogara. Gare ka Allah na dogara. Madogara. Gare ka Allah na dogara.
Saboda ban aikata abin da ake zargina da shi ba. Hakan ne ya sa yaya Mansur ya tsane ni. Saboda an ce dole sai na zubar da ciki na kuma na ƙi na yadda. Da wanne zan ci, da jarabtar Ubangiji ko kuma da kisan kai?
Samira, ni na san ba za ki aikata wani fasikanci ko zina ba. Ina da yaƙinin wannan abin akwai wani ɓoyayyen al'amari da yake faruwa. Ki haƙuri.
Allah shi ne kaɗai zai fitar da ni daga halin da nake ciki. A yau, a gobe, a jibi, har zuwa ƙarshen rayuwata. Shi na fawwala wa komai, shi ne madogara.
Madogara. Gare ka Allah na dogara. Madogara. Gare ka Allah na dogara.
Ashe ban isa na gaya miki magana ki ji ba. Ban isa in ce ayi abu ayi ba. Eh? To ina so ki gaya min ta yadda za a yi gamsar da jama'a cewa wannan abin da ke jikinki ban san yadda aka kika same shi ba. How am I going to respond to the challenges of the public? Yeah? Ya zan yi in gamsar da mutane cewa ban san komai game da wannan abun ba, kuma ya zan yi in fuskanci kalubalen mutane? Yeah? Na umarce ki da a cire wannan abun tun bai kai wannan lokaci. Kiyarta na kira ki, na zaunar da ke, na miki tambayoyi, waye shuka miki wannan abun? Ba ki gaya min komai ba. Eh, Samira, look at yourself. Ki kalli kanki. Dubin da kika lalace. Kina dab da jarabawa ki ta ƙarshe ta kammala makaranta. An kore ki akan wannan abin da kika faru. Yanzu da ke da wanda bai taɓa karatu ba, wallahi ɗaya kuke. Samira, I'm gonna give you three good options and you must pick one. Saboda haka zaɓi ya rage naki. Don ba zan iya zama da wannan mummunan aƙidar a cikin gidan nan ba. Ko ki koma kan maganan da muka yi da ke a baya na cire wannan abu. Ko kuma ki gaya mun waye shuka miki wannan abu. Ko kuma ki tattara yana ki. Ki bar min gida.
Kaina, ba ka yi laifi ba. Amma ina so in sanar da kai cewa addininmu ya hane mu da aikata kisan kai. Duk da dai ban san yadda al'amarin ya kasance ba. Ka bani ilimin addini har da na boko. Ka bani tarbiyya daidai gwargwadon iyawarka. Na gode maka. Allah ya saka maka da alkhairi. Amma ina so in tabbatar maka da cewa Allah shine gatana, shine shaidata, shine madogarata. Daga ƙarshe nake ce maka, ina maka fatan alkhairi duniya da lahira.
Duhu zai yaye madogara. Raba na san kai ne madogara ta ya Allah. Gaskiya ta zamo hirami madogaran lamuran Allah, ko ya so ko a bayyana.
Baban nan, ka dubi girman Allah baban nan, ka yafe mai.
Ya Kumbo, ba zan iya ba. Ba zan iya yafe mata ba. Da wani idan zan kalli duniya, kuma da wani idan duniya za ta kalle ni, duniya za ta zage ni. Ta jawo min abin kunya, ta cuce ni.
Baban nan, ina so ka gane cewa Samira yarinya ce mai gaskiya da taka tsantsan da rayuwar duniya. Idan yarinyar nan ta tafi, Allah kaɗai ya san halin da za ta. Allah ne gatanta. Kai haƙuri.
Ya Kumbo, na gaya miki ba zan iya zama inuwa guda tare da wannan yarinyar ba.
Kai.
Malam, ina yini?
Lafiya lau. Ke, tashi. Ba ke ba, ita take ne. Samira.
Na'am.
Baki karanta ka'idojinmu na makaranta bane a jikin fom?
Na karanta, malam.
Kin san cewa duk cikin makarantar nan babu wata mace wacce take da aure?
Haka ne.
Kin san cewa dokan mu ta farko da mutum zai fara cin karo da ita, ban yadda matar aure ta yi rijista da mu a wannan makaranta a matsayin ɗaliba ba. Amma ya zaki rufe mu?
Ni ba mata aure bace ba.
Baki da aure? To wannan abin da kike ɗauke da shi a cikin jikinki, ta ina kika samu?
Na rantse da tsarkin mulkin Allah, ni kaina ban san yadda abin ya faru ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kina so ki ce min juna biyun da kike da shi a wannan iska da kike kaɗawa kika shaƙa? Hmm? Samira, mun yi karatun nan da ke. Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mana magana a kan cewa duk mutanen da za su yi magana, su yi magana ta gaskiya. Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, idan za ku yi magana, ku yi magana ta gaskiya ta daidai. Idan kuka yi hakan, yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku. Wa yaghfir lakum zunubakum, kuma ya kankare muku zunubanku. Wa may yuti illaha wa rasulahu, wanda duk ya da'a ga Allah ga ma'aikinsa, faqad faza fawzan azima. Wannan yana shi yake da rabo babba. Shin ke ba kya so ki samu rabon babba ne?
Iya gaskiya da na sani shi na faɗa maka, malam.
To, ga wani karatun shi ma mun yi da ke. A iya sani na, A iya bincike na, na rankwafa a majalisu na ilimi iri daban-daban, na koyi karatu, amma ban taɓa jin mace da ta samu juna biyu ba tare da namiji ba sai na Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Domin Alƙur'ani shine ya tabbatar mana da haka a cikin Suratul Maryam, inda dan Allah yake ba mu labari lokacin da yake turo mata dan aike, mala'ika kenan, ya zo mata a siga ta mutum, yake cewa: "Qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyun wa linaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya." Da ke muka yi karatun nan, don haka ki fassara min abin da ayan nan take nufi, domin hakan ya zama hujja a kanki.
Ni ɗan aike ne daga Ubangijinki. Na zo miki da bishara na cewa za ki samu ɗa mai daraja da ɗaukaka. Ta yaya za a yi in samu ɗa bayan ni ba mata aure ba ce, kuma ni ba mace ba ce mai yawo? Haka Allah ya saukar miki da wannan ayar domin ya zama darasi ga mutane da rahama a gare mu baki ɗaya. Wannan al'amari an mazantar.
To wannan na ji daɗi da yake ki riƙe karatun kuma kin fassara da kanki. So haka abin da zan faɗa miki shine ki ji tsoron Allah. Kuma kwamitin wannan makaranta mun zauna mun tattauna a ƙarƙashin jagoranci na a matsayina na shugaban kwamitin ladabtarwa, mun tattauna. To saboda haka yanzu abin da zai fi, mun dakatar da ki. Sannan kuma ina mai horon ki da ki ji tsoron Allah. Wannan al'amari, ko gaskiya kika faɗa min ko ba gaskiya kika faɗa min ba, ina so ki san cewa ki ji ki kuma ji, Allah shine cikakken masanin abin da yake ɓoye a cikin zuciya. Kuma ki ji tsoron Allah, kada ki zubar da abin da yake cikin cikinki, domin baki san waye ba, ƙarshen ta shi ma shine mai goya ki yayin da kika samu rauni. Sannan zan koma in samu hukumar makaranta in shaida mata yadda muka yi da ke da halin da ake ciki. Za ki ji saƙo, amma yanzu an dakatar da ke, saboda haka ki koma gida.
Madogara. Gare ka Allah na dogara. Madogara. Gare ka Allah na dogara. Madogara. Madogara, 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 gare ka Allah na dogara.
Samira, ya aka yi na ga kin zo kin zauna a nan wurin kina kuka baki shiga makaranta ba? Na tabbata wa'in ma sun koro ki ne, wa'in ma kuma sun hana ki shiga. Amma ki yi haƙuri, ki daina wannan hawayen da kike yi. Ba shi ba ne ba zai magance miki wannan halin da kika samu kanki a ciki. Samira, na sani cewa wannan ba halinki ba ne ba, face wata jarabta daga Ubangiji. Amma idan har kika yi haƙuri, kika fawwala ma Allah dukkanin al'amuranki, sai Allah ya samar miki da mafita ta inda kike zato da ta inda ba kya zato.
Na gode sosai. Ubangiji Allah ya biya maka bukatunka na alheri.
Amin, amin, mai dubun nasara. Amin.
Halima.
Na.
Kin san dalilin da nace ki fito ki zo nan? Saboda yarinyar nan nace ki fito. Abin da zan gaya miki, ki gaya mata maza maza ta tattara kayanta ta bar mu cikin gidan nan.
Umma, ki haƙuri. Duk fa na gaya miki komai abubuwan da ke faruwa da ita. Mun gama magana da ke, kin san komai, Umma.
Abubuwan da yake faruwa? To ina ruwa na? Me ya dame ni? Ni dai na gaya miki ta tattara kayan ta bar cikin gidan nan.
Mai idan ta tafi, ina za ta je a daren nan? Dan Allah Umma, ki haƙuri.
In yi haƙuri? To ba zan yi haƙurin ba. Don haka duk inda za ta je, ta je, ko ba cikin daren nan ba.
Ko yaushe ne, in ma 12n dare ne, ta tattara ta bar mu cikin gidan nan. Kuma baki sani ba, bari in gaya miki, tunda ke yarinya ce karama. Abokin barawo an ce barawo ne. Domin yanzu idan ban wa kaina gata ba, duniya sai ta zage ni. Saboda za a ce na zo na ajiye wannan yarinyar, ga abin da yake jikinta abin kunya, ke ma kuma ca za a yi ke ma halin ku ɗaya da ita.
Wallahi Umma, Samira ba da haka. Ta sanya aka yi wallahi.
To, bata sani ba. Ke wato ke kin san abin da ya faru ko? Kin san abin da ya faru kenan? To bari ki jin gaya miki. Wanta ma wanda suke jini ɗaya jininta ne ya kore ta daga gidansu, ya ce ta bar musu gida. Sai ni za ki je ki ɗauko mini ƙararren ya ki kawo min cikin gidan nan, sai in zauna da ita saboda ina tsoron ki, ke ce uwata?
Umma, ki bari sai da safe ne yayi.
To ba zan bari sai da safe ba uwata, tunda ke kika haife ni ba ni na haife ki ba. To yanzu zan tafi makota, kafin in dawo cikin gidan nan ta bar mu ciki. Idan ko ba haka ba sai dai ku haɗa ku fita tare.
Madogara. Gare ka Allah na dogara. Madogara. Gare ka Allah. Madogara. Gare ka Allah na dogara. Madogara.
Samira, dan Allah na biki haƙuri. Ba ji daɗin hukuncin mahaifiyata ta yi haka ba.
Kar ki damu. Ki bi maganar mahaifiyarki. Duk abin da mahaifiyarki ta faɗa, ki bi. In dai abin bai saɓa wa shari'a ba. Kar ki damu.
Samira, in kika bar nan ina za ki je?
Insha Allah ba zan rasa wurin da zan je ba. Kun nuna min halacci a rayuwa. Kun nuna min ƙauna. Ba zan taɓa manta da ku ba har abada a rayuwata. Sannan ina yi muku fatan alkhairi duniya da lahira. Amma Allah shi ne kaɗai madogarata.
Ka Allah na dogara.